ولن ترى من ولي غير منتصل.
Malam ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani masoyin shi face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo mai taimakon sa.
Na'am.
Kuma duk mai neman taimakon manzon Allah da masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To in dai kana son manzon Allah, to zai zama wanda kake so ya cece ka, mai taimakon ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ce kuma duk wanda ya sanya manzon Allah mai taimakon sa kuma yana son manzon Allah, to manzon Allah daga shi kam zai kasance mai shaka. Na'am.
Na'am. Na'am. Wala min aduwwin ghayra munqasim.
Malam ya ce shi kuma wanda bai ɗauka haka ba, ya zama maƙiyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam sai ya ce shi kuma zai kasance ne munqasimin, abin rabawa.
Na'am.
Wato da kanshi da jikin shi za a rabe su ne kawai. Na'am.
Na'am. Na'am. Ahalla ummatuhu fil hirzi millatihi.
Wato ahalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da ummatihi, al'ummansa, fil hirzi, cikin tsari na
Millatihi.
Millatihi, wato na al'umman shi. Na'am.
Na'am. Kallaysa halla ma al ashbali fi ajami.
Malam ya ce yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da al'umman shi cikin aminci da cikin zaman lafiya, to kamar yanda zaki ne yake sanya 'ya'yan shi a kogo su zamo suna cikin tsaro.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu zaki in zai faɗa yana jin tsoron wani abu ya same shi?
Na'am.
Amma idan akwai 'ya'yan shi fa, ya san ba su kai ƙarfin da za su iya tunkarar wannan ba. To za a iya kashe su. To yanzu sai ya je kogo ya ajiye su ciki, sai ya tsaya bakin ƙofar kogon ya tsaya.
Ya shirya.
Waye sai ya taɓa nan wurin?
Ya shirya. Babu.
Malam ya ce to mu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Da manzon Allah ya ajiye mu, dukkanin wani aibi da zai iya shigowa, manzon Allah ya toshe wannan hanya, ya daɗe ta gabaki ɗaya.
Allah ya saka. Na'am.
Irin yanda zaki ke yi wurin tare 'ya'yan shi, duk wani abu ya same su ina, shi ma haka manzon Allah ya ɗauke.
Na'am.
Bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu iya cewa mu kamar 'ya'yan shi ne gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi Haka yake.
Ya ɗauke mu na matsayin 'ya'yan shi. Sai sa dukkan duk wani abu da zai same mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burin shi ya roƙi Allah, Allah ya cece mu.
Wallahi
Daga nan ko tashin kiyama da Allah ke farawa, ummati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma.
Na'am.
Shi manzon Allah al'umman shi ne a gaban shi, bai fara da kawai nafsi nafsi ba, a'a.
Na'am.
Shi ummati ne a gaban shi, ba kan shi ba.
Na'am.
Wato manzon Allah ya fi son mu akan yadda yake son ran shi ma.
Na'am.
Mu ne a gaban shi. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya ji cewa za a musulunta, ko me zai iya zuwa yi shi.
Na'am.
In yana nan mutum ya ce zai musulunta, amma har sai ya bi shi can gari kaza a nan zai musulunta. Manzon Allah ya gwammace ya tashi don wannan mutum ya bi shi ya musulunta.
Allah.
Dole bai so Allah ya azabtar da wannan mutum.
La ilaha
Su ba su san abin da Allah yake hangowa ba. Su suna ɗauka wutan duniyan, wutan lahiran kawai kamar ai wutan duniya da to in dai aka yi to ba zan iya sa hannu a ciki ba. Mutum ya ƙona hannu ya ce to in dai wannan wutan ne, to ai kam Allah bai cika Allah ba.
La ilaha
To shi manzon Allah abin da yake hangowa daban. Manzon Allah sai sa shi ya san ya ya san abin da Allah zai maka in ka kafirce, dan haka faɗa me kake so amma kawai ka musulunta, ka samu ka shiga rahaman Allah kawai.
Na'am.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi Malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin tsaron da yake ba mu da kiyaye mun da yake yi da kasancewa mu ma al'umman shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwana. Na'am. Na'am.
Malam ya ce to kamar yadda zaki ne yake tsarewa wurin 'ya'yan shi.
Na'am.
In dai ya tsaya, ba wanda ya sai zai ƙetare shi ya je wurin ya wuce ta baya.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.